'Yan Najeriya na cinikin waɗannan jakuna a kasuwar Mai Aduwa, inda kuma ake ɗaukar su ya zuwa kudancin Najeriya. Sakamakon irin wannan sana'a a wannan kasuwa ta Mai Aduwa ya sa yanzu haka matasa sun rungumi wannan sana'a gadan-gadan. Abdu Abdu ɗaya ne daga cikin matasan da ke irin wannan fatauci a kasuwar.
Sana'a ta kasuwanci na fatauci na jaki yana da matuƙar amfanu, saboda idan ka duba dukkanmu nan da ka shigo kasuwa, ka duba mafi yawan mu matasa ne a ciki. Kuma duk inda matasa suka samu aikin yi, nan ne ake samun zaman lafiya a gari. Idan kuma babu aikin yi ga matasa, to lallai kan babu zaman lafiya. Saboda Allah, mu akan harkar sana'a jaki sai dai mu wa Allah godiya. Duk wanda ka gani a nan wurin, ta yiwu sana'a wannan da muke yi ita ta mai riga, ita ta mai wando, ita ta mai aure, ita ta mai gida. Hatta kan kaina ni ta ɗauki sponsoring ɗina na je na yi karatu.
Wannan sana'a ta cinikin jaki a kasuwar Mai Aduwa ta bunƙasa matuƙa, hatta kai ta bunƙasa tattalin arzikin jama'a da dama na Mai Aduwa, kana kuma daga masu saye da sayarwa a tsakanin ƙasashen guda biyu, wato Nijar da Najeriya. Wani dattijo mai suna Ibrahim daga jamhuriyar Nijar ya jima yana safarar jakuna ya zuwa kasuwar ta Mai Aduwa daga jamhuriyar Nijar.
Malam Ibrahim sunana, kuma daga Nijar na zo. Inda nake sayar da jaki, na sayar na 40,000 40,000, na sayar na 30,000 30,000, na sayar na 20,000 20. Bayanin sayar da jaki, kun ba ni sana'a sayar da jaki. Da jaki da noma da kiwo shi nake kawai a Nijar nake amma. Na mallaki gonaki na noma, na mallaki gidaje, na mallaki shanu na kiwo, na kiwo, na shan nono kan wannan sana'a.
Al'ummar wannan yanki sun ɗauki sana'ar sai da jaki da matuƙar muhimmanci, wasansu ga datta suka yi. Abubakar Alidas ɗan majalisar dokokin jihar Katsina ne mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai Aduwa, ya ce duk da yana ɗan majalisa ne a halin yanzu, amma bai da sana'ar da tauci sai da jaki, hasali ma dai gadon ta yi.
Tun da ya tashi ina ƙarami, akwai yayyuna wannan sana'a suke yi ta dokuna da kuma jakuna. To tashi ni ma ya zama shine abin da nake bayan karatu, don kusan ni a rayuwata ma bayan ilimi da naje na yi, ban taɓa aikin gwamnati ba sai a wannan karin na majalisa. Wannan kasuwa ita nake yi ta jakuna da kuma dokuna. Wannan jakuna na ba da ƙarfi a kanta, saboda muna da kwasomi daga kudancin ƙasar nan, daga Enugu, Anambra, Ebonyi, Delta, sauran suna zuwa sai jakuna nan su kai nan. Mu ko mukan je Nijar mu siyo su. Duk sati mukan fita mu je mu siyo, mu zo kasuwa Mai Addu'a mu sayar.
Farashin jaki a wannan kasuwa ta Mai Aduwa a jihar Katsina ya tashi daga naira 50,000 ya zuwa ƙasa, kuma ya danganta ga irin girman jakin da mutum zai saya. Ƙarshen rahoton kenan.